Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin Umdatul Ahkam bi idnillahi wa bi auni, za mu tashi daga sabon babi. Malam yake cewa babu dukhulil khala, babin da yake magana akan shiga bayi, wal istitaba da kuma tsarki ko yawwa. An Anas bin Malik, daga Anas dan Malik mai ma manzo Allah hidima kenan ko, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance idza dakhala al-khala'a, idan zai shiga bayi, ba sai ya shiga ba, amma nan dakhala an kawo da sigal madi, amma bi ma'ana idza arada an yadkhula, ko idan ya shigo ya so zai shiga, kamar yadda Allah ya ce idza qara'ata al-qur'ana fasta'iz billahi ko min ash-shaytanir rajim. Yani idza aradta, ba wai in ka gama karatu zaka ce ba, a'a, idza aradta qira'atul qur'an. To nan ma haka, idza dakhala al-khala qala, sai ce Allahumma ya Allah. Duk inda kaga an sa Allahumma, asalin sa ya Allahu ne. To sai in an share ya'un, akan share ya'un ne don tabarruki, ba a son wani abu ya shiga. Yanzu sanda mutum zai kira Allah, ana so kawai sunan Allah ya zamanto direct, to sai a goge harfin nida ɗin. To menene abin da ke nuna an goge ya'un? Sai aka canza shi da wannan mimun ɗin, sai ya koma Allahumma. To don haka in ka zo fassara zaka ce zaka kaddara ya'un ne, Allahumma bi ma'ana ya Allahu, ya Allah, inni a'udhu bika, lalle ina neman tsarin ka, min al-khubuthi, daga datti, wal khaba'ith, da datti da yawa kenan ko. Wasu kuma suka ce al-khubuthu su ne mazajin aljani, wal khaba'ith matayen su kenan. Duka akwai wasu aljani wanda su kawai wajen datti da kazanta nan suke zama. To duk sanda mutum yayi wannan addu'a nan shikenan, ba su da ikon su cutar da mutum, ba su da ikon su ga abin da mutum zai gabatar da har ya je ya fita ko yawwa. Sannan sai hadisi na gaba, an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zalla yake cewa idza ataytumul ghaib, idan kuka zo za ku biya buƙata bayan gida kenan, fala tastaqbilu al-qibla, kar ku fuskanci al-qibla, bi gha'idin, wajen biyan wajen bayan gida, wala bawlin ko fitsari, duka kar a fuskanci al-qibla, wala tastadbiruha, sannan kuma kar a bata baya, walakin ko sai dai sharriku, ku yi gabas, au gharribu, ko ku yamma, ku yi inda rana take fitowa ko inda take faɗuwa. Su kenan mutanen Madina. Amma mu kuma fa sai dai a yi shimal ko kuma a yi janub kenan ko yawa. Nan dai su saboda inda alkiblar su take. To amma mu kuma yanzu in aka ce sharriku au gharribu, kaga mu kuma nan din ne kenan. Duk wanda ya duba algharbu to kaga ya ba da alkibla baya, wanda ya sharraka kuma to ya fuskance shi kenan ko. To lura da su garin mutanen Madina, wanda haka yin a cikin daji ne in abun nan amma in a cikin gida ne, su da yawa daga cikin malamai suna cewa babu ba wani abun nan, kamar yadda hadisi na gaba zai bayyana ko. Amma in dai cikin daji ne, lalle ba a so ko kaɗan mutum ya fuskanci alkibla in zai yi fitsari ko bayan gida ko. To Allah ya taimake mu. Qala Abu Ayyub yake cewa faqaddimna Sham, sai muka koma garin Sham, muka je Sham, fa wajadna marahida, sai muka samu toilet toilet din, qad buniyat nahwa al-Ka'ba, an gina su gaba ɗaya suna fuskantar Ka'aba. Fa nan harifu ana, sai mu dan karkace, wa nastaghfirullah azza wa jalla, sai mu nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abdullah bin Umar bin Khattab qala, yake cewa raqitu yawman ala baiti Hafsa, na wata rana na hau a ɗakin Hafsa ko yayar shi kenan. Fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai daga manzo Allah ya qadi hajatahu, yana biyan bukatan sa, mustaqbil sham, ya fuskanci Sham, mustadbir al-Ka'aba, ya ba da al-qibla baya. To don haka sai suka ce wa'annan saboda a cikin gida ne, inda a cikin gida ne to babu komai ko, tunda akwai satir, akwai abun da ya shiga tsakaninka da alkibla. Yawa, inda a cikin gida ne babu wani abun nan duka, duk da wasu duk suna hanawa gaba ɗaya, amma inda a cikin gida ne to wannan babu ba abun nan ko. Yawa, amma a cikin daji ne shine abun da aka hana. Yawa, sai kuma an Abdullahi bin an Anas bin Malik annahu qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala, manzo Allah ya kasance yana shiga bayi, fa ahmilu ana wa gulami nahawi, sai in ɗauko mai ni da wani yaro nahawi wanda yake kamana wajen shekaru ko wajen girma.
Idawatan, mu riƙe mai abun nan, idawa ita ce salka kenan, min ma'in, na ruwa, ko salka, kwano wanda aka ɗan sa ruwa a ciki, wa anazatan, da wata 'yar sanda ta ƙarfe, fa yastanji bil ma'i, daga nan sai yayi tsarki da wannan ruwan, istinja kenan ko. Yawa, shine ke cewa al'anazata alharabatu, alharabatu saghira, 'yar karamar sanda kenan ta ƙarfe. Wal idawatu, salka kuma ita ce ina'un, wani ɗan ƙwarya ce, ko kuma ina'un, wani ɗan abun alwala ne, saghirun, ɗan ƙarami ne, min jildin, shi wanda aka yi da jildu, ba kamar ɗastu can ba wanda shi min nuhas kenan, sufurin kai, wannan wanda aka yi shi da nuhas, shi wannan min jildin ne ake yin ita wannan salkar nan. Sannan sai an Abi Qatada Al-Harith bin Rib'i Al-Ansari, mutumin garin Madina ko, radiyallahu anhu, anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ke cewa la yumsikanna ahadukum dhakarahu bi yaminihi wa huwa yabulu, kar ɗaya daga cikin ku ya riki gabansa da hannun damansa ko, wa huwa yabul, alhali yana fitsari, shine wawul hal kenan, alhali yana fitsari ya riki hannun damansa, saboda fitsari zai iya samun hannunsa da sauransu ko. Yawa, wala ya tamassah min al-khala'i bi yamini, sannan kar ya share bayan gida, ya wanke bayan gida da hannun damansa. Sannan wala tanaffas fil ina'i, kar mutum ya dinga yin tanaffus, ya dinga numfashi a cikin kwarya kenan sanda zai sha ruwa ko. Yawa, kila akwai abun nan ɗin su virus haka, ko wasu abun nan ɗin su datti datti a cikin hancinsa, to duk sanda ya haka sai su fita shiga cikin kwaryar, sai kuma mutum ya haɗa ya sha kuma. Yawa, kaga sai ya sabbaba mai abun nan, to shi yasa sai manzo Allah ya hana. Yawa, sai kuma hadisi an Abdullahi bin Abbas qala, yake cewa marra nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabrai, manzo Allah ya wuce wasu kaburbura guda biyu, fa qala, yake cewa innahuma la yu'azzabani, lallai wa'annan mutanen nan guda biyu da suke cikin kaburburan nan, la yu'azzabani, ana masu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba a masu azaba a cikin wani abun da ke mai girman gaske ko. Yawwa, to kaga wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke tabbatar da akwai azaban kabari. Kasan akwai mutanen da suke karyata azaban kabari, kamar ƴan Mu'tazila wanda suke amfani da hankalinsu. Yanayin an sa mutum a kabari, an ce wai in ya amsa tambaya za a buɗe mai zira'i 70 fi sabilillahi. To gashi makabarta waje ɗaya, wannan ya amsa, wannan ya amsa, za a haɗa kaburburan ne? Ko kuma ma ai gashi nan ma Allah ya faɗa ran tashin alkiyama za su ta din in an mun busan kiyama za su dinga ya wailana man ba asana min marqadina, wa ya tado da mu daga baccin mu, oh wai haza ma wa adar Rahman. To don haka da wayannan kawai suke gani kai abun ya saba wa hankali, sai wai wani. To akwai azaban kabari. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke tabbatar da akan azaban kabari, kamar hadisin Bara wanda ya wajen tambayan kabari, shi ma yana abun nan ɗinsu. An tambayi kamar wajen mutumin banza, in bai ba da amsa ba, fa yunadi munadi minas sama'i ko an kaza abdi fafrishu lahu minan nar. To sannan ga ayoyin Qur'ani, wala nuziqannahu min al-azab al-adna duna al-azab al-akbar. Da yawa malaman tafsiri sun ce azaban kabari ne. Za mu ɗanɗana musu min al-azab al-adna, azaba makusanciya, duna al-azab al-akbar, kafin babbar azaba. Adna din azaban kabari, akbar kuma azabar tashin alkiyama. Sannan kuma Allah ke cewa game da mutanen Fir'auna, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. So mutanen Fir'auna ana bijiro musu da wuta safiya da maraice. Ranar kiyama kuma za a ce adkhilu ala fir'auna, ku shigar da mutanen Fir'auna ashaddal azab, mafi tsananin azaba. Kaga sai ya nuna wannan azaban a barzakh ne wanda ake bijiro musu safiya da maraice. Ga kuma mutane annabi Nuhu, mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara, saboda kurakuransu ughriqu, aka dulmuyar da su, fa udkhilu nara, nan take kuma aka shigar da su wuta ko. Kaga fa udkhilu nara nan take, wannan fa'ul tarkib ma'a ta'kib ne, tartib ma'a ta'kib, nan take ana halakar da su sai aka shigar da su wuta, wutan barzakh kenan ko. To da haka yake cewa innahu ma la yu'azzaban, ana musu azaba, wa ma yu'azzaban fi kabiri, ba a masu azaba kan wani abun da yake mai mutane suke gani su mai girma, saboda akwai ruwayan da yake cewa innahu lakabirun, duk da dai mai girman ne, abun da ake masu azaban ba abun da mutane suke ganin mai girma ba ne, duk da dai asalin abun mai girma ne. To menene shi? Amma haduma, ɗaya daga cikin su, fa kana la yastatiru min al-bawli, ya kasance ba sitirtawa in zai fitsari, baya boyewa bayan titi, bakin titi sai ya dinga yin fitsari kar kowa yana gani, oho ko.
Inda wani lokaci matafiya ɗin nan za ga kawai in abun nan an sauka kawai sai a yi layi kawai ba ruwansu, ko kuma yan yara yan sakandare ko a university ko a polytechnic da sauransu, duka matasa da sauransu duka. To la yastatiru baya zuwa har inda yake sitirtawa ta yanda ba a ganin al'auransa. Shi yasa akwai ruwayan la yastanzihu min al-bawli, baya tsarkaka daga fitsari, ma'ana kafin fitsarin ya gama yankewa duka sai ya tashi. Ko wa amma al-akhar ma kaga ɗaya daga cikin su dalilin da yasa ake mai azaba, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana menene, yana tafiya da annabimanci, shine ya ɗauki magana wannan ya kai ma wannan, ya ɗauki na wancan ya kai ma wancan, saboda menene, dan ya bata tsakanin su. Ko yawwa, fa akhadha jaridatan ratabata, sai manzo Allah ya ɗauki ya cire kaba ta dabino danya, fa shaqqa, sai ya tsaga ta misaini gida biyu, fa garaza fi kulli qabri, sai ya shuka, sai ya kafa a kowane kabari wahidatan, sai ya kafa ma kowane kabari guda ɗaya. Fa qalu ya rasulullah, suka ce lima fa'alta hadha, ya manzo Allah me yasa kai wannan? Qala, sai ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lan yabasa, ba mamaki lalle za a sassauta musu azaba matuƙar ba su bushe ba, suna bushewa kuma shikenan za a ci gaba da musu azaban kuma kamar yadda dama, kamar yadda za su koma yadda suke kenan. To kaga hadisin yana nuna lalle mutum ya tsaya wajen tsarki, ya tabbatar da fitsarinsa ya yanke na farko kenan. Sannan na biyu kuma mutum ya tabbatar da in zai yi fitsari ko bayan gida ya yi inda mutane ba sa ganin al'auransa. In ba haka ba kuma yana daga cikin abin da zai ke janyo ma mutum azaban kabari. Akwai abubuwa da yawa wanda suke janyo azaban kabari, wasu sun lissafa har 80 da wani abu haka da sauransu. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu, nan kuma za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.